Ubansu ya zura ma uwa ta yi guda su duka.
Banda Buhari amma.
Har da Buharin uban shi ya ci uwa ta yi.
Amma banda Masari.
Masarin uban shi ya lalubo gora uwa ta yi don uban shi.
Wasu duka.
Su duka gaba ɗaya ɗinsu ubansu ya ci uwa ta yi. Ubansu ya ci uwa ta yi injini. Ni Lawal Izala, ubansu ya ci uwa ta yi injini. Wanda bai ruhe ni yau ba ya ci uwa ta yi.
Wallake.
Jihar Katsina ta yi nasara lokacin da ta kama waɗannan bayan Allah, ba ma kamar shi Lawal Izala. Akwai wani bidiyo wanda shi Lawal Izala ya fito a ciki inda yake zagin shugaban ƙasa, yana kunduma masa ashar da mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, akan cewa yana ta faɗan maganganu, yana zage-zage. Kuma wannan shine dalilin da ya sa aka gudanar da bincike, kuma Allah ya ba mu nasara da su wanda suka yi masa bidiyo, suka yi sharing, suka tura ta kafar yada labarai ta sadarwa ta zumunci, cewa muna so mutane su sani cewa zagi ba ma na shugabanni ba, ko da wani ka zaga ƙarƙashin dokar ƙasa a penal code laifi ne, kuma duk wanda ya aikata wannan za a kama shi, kuma an tabbatar ya yi za a gurfanar da shi a gaban shari'a domin ya fuskanci laifin da ya aikata. Amma magana a bakin mai ita tafi daɗi. Ina so za mu tambayi shi Lawal Izala mu ji dalilin da ya sa ya yi wannan. Malam Lawal, ya sunanka?
Lawal Abdullahi.
Ka kalli bidiyo. To ga ka a headquarter 'yan sanda, laifin me kai?
Zagin Buhari da Masari ne.
Ya garin ya ka zage su?
A gaskiya abin da ya sa na je ƙauye inda bisashenmu suke, na zo na iske makiyayin an yanka shi, an tafi da bisashen. Ina cikin wannan jirwayen na dawo, wannan bawan Allah ya tare ni, yana cewa, kai ya kaji gwamnatin tamu? Nake kai, ni wannan abu fa ni na dawo daga rakiyar su gaskiya. Ka ji abin da na samu domin Allah. Ni yanzu na ma da ni ma aka yi ma wannan to ba laifi. Kaga na samu matsala yanzu, ba ni da wata madafa wadda zan yi. Kawai ka san ranar kure ba daidai, kawai sai na dinga zagi.
To gashi ka kukkunduma a shari'a ga shugaba Buhari, shi ne ya sace maka busashen?
A'a.
To shi kuma gwamna fa?
Wallahi ba su suka yi wannan, rabon a yi ne kawai. Rabon a yi.
Malam, ya sunanka?
Hajiji Abu.
To me ya faru ga ka a headquarter 'yan sanda?
Ai wallahi to sanadiyar dai nan Lawal Izala ya zagi, ni na yi bidiyo, amma ba na yi ta bane da sunan da Buhari da Masari ni ci musu mutunci.
To me yasa da ka ɗauke shi yana zagi ka ɗauke shi a bidiyo kuma har ka tura a kafar yada labarai ta sadarwa ta zumunci?
Eh, ba ni na yi fastin ba. Ni dai na san na yi bidiyo.
Wane ne ya yi posting?
Wa'anda suka yi, ai ka san bidiyon aka yi ta, akwai wa'anda aka tuttura ma haka. Wani Mai.
Waye ya tura? Kai ka tura?
Eh.
Kai ka tura?
Eh, ni na tura. To amma dai ka san kamar da aka aza hoton shi, ba ni na aza ba gaskiya, saboda ni Facebook ma ban taɓa fastin batun da nake.
To a me ka tura? Wani ka tura a waya?
Eh, saboda ai inda muke zanne akwai mutum ya kai takwas ma.
To ka san cewa laifi ne a dokar da aka yi ta maganar laifuka na yanar gizo cewa ka wani ya aikata laifi ka ɗauka a bidiyo ka tura cewa laifi ne?
Gaskiya ban taɓa sanin ba ni haka ba, amma na san laifi ne. Gaskiya ban taɓa sanin amma ni haka ba gaskiya.
To mu je wurin bawan Allah. An ce a bakin shagonka aka yi.
Eh, ni ina cikin shago zaune, ina ta ɗan sai da kati na haka. To sai na ji hayaniya ta yi yawa, sai na hito. Ina buɗe na hito, sai na ga tsakaninsu da shago na haka kai tazara 5. Zan tsallaka kwalbati, yadda mai bidiyo yana ta zage zage. To iya wannan ne kawai na sani gaskiya, na koma cikin shago da ƙyale su ne.
To madalla, mun gode.